Wa yumiit, yana rayawa, yana kashewa. In ga rayayye, ikonsa ne. In ga matacce, aikinsa ne. Rayayye aikinsa ne, matacce ma aikinsa ne. Kuma wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko da dukkanin komai. Komai ka gani yana da iko a kai. Huwa al-awwal, shine na farko ba da faro ba. Shi malaman mutakallim suke cewa algidan ko wato wanzanci da mun can yana. Wal akhir, kuma shine na ƙarshe ba da karewa ba. Shi ne cewa al-baqa'u, wanzance ko az-zahiru, shine bayyananne da halittar nan tasa. Kana ganin halittarsa, to ka san yana shi. Bayyananne da halittar nan tasa, ko bayyananne da dalilai da hujjoji. A bayyane yake saboda ƙarfin hujjar cewa yana nan. Albatin kuma ɓoyayye ne yadda maganai ba sa iya riskarsa. Ɓoyayye ne yadda yake babu hankula ba sa isuwa zuwa sanin hakikalin zatin nan nasa. Ma'ana bayyananne ne da hankali, ɓoyayye ne da kuma hankali ba zai iya zo da shi. Allah ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne ga dukkanin komai. Can an ce mai iko ne ga dukkanin komai, kuma masani ne ga dukkanin komai. Ana kaji da ke maka bayanin Allah. Ka san Allah da zancen Allah ya fi ka san Allah da zancen wani. Ka san Allah da zancen manzan Allah ya fi ka san Allah da zancen wani. Yanzu duk wanda ne muke korowa, kowa a jikin mu zai ji girman Allah ya ƙara. To ya fi a zo a ce da kai Allah baya saman duniya, baya cikin duniya, baya wajen duniya, baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, shi ba jauhar ba ne ba, shi ba arzu ba ne ba, shi ba kaza. To me wannan wajen zorance. Amma ana sha da kai, ana sha wannan lahu mulku samawati wa huwa ala kulli shay'in qadir, shine kaza, sai ka san Allah. Ka san Allah da zancen Allah. Ana faɗa zaka ji imani yana ƙaruwa cikin zuciyarka. Amma ana so a maka bayanin Allah da falsafa wanda ba da wajen Allah ko da wajen manzon Allah ba, ba za ka ji zuciyarka tana yin imani. Amma ana faɗa maka sai ka ji Allah huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Ko shike kalmar nan da dai muna karatun namu yau muna sauri, amma kalmar huwal awwal wal akhir ɗin nan akwai hadisai da dama da suka zo wanda manzon Allah yake bayani menene awwal, menene al-akhir, menene az-zahir, menene al-batin. Bayan tarjama da muka yi, bari mu yi fasara da wajen manzon Allah. Kuma hadisan da suna da yawa, amma bari mu ɗauko wani hadisi wanda mu samu fa'ida guda biyu. Fa'idar manzon Allah ya fassara mana huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Fa'ida na biyu kuma addu'a ce manzon Allah ya koya wa sahabbansa. Ya koya mana na Fatima, Allah kare da aka ne. Ya koya wa sahabbansa idan sun zo bacci su dinga karanta wannan. Kuma wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Addu'ar da manzon Allah ya koya ba suna kawo ruwayoyin hadisan ba. Ina cewa Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana rabbana wa rabb rabbana wa rabb kulli shay'in, faliq al-habbi wan nawa wa munazzil at-taurata wal injil wa munazzil at-taurata wal injil wal furqan, أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. Yace Allahumma ya Allah, rabbas samawati wa rabbal ardi, ya mahali, ya ubangijin sammai, ya ubangijin ƙasai, wa rabbal arshil azim, ya ubangijin al'arshi mai girma, rabbana wa rabb kulli shay, ya ubangijin, ya ubangijin dukkanin komai, ko kuma rabbuna wa rabbu kulli shay, ubangijin mu, ubangijin dukkanin komai. Rabbana wa rabb kulli shay, faliqal habbi wan nawa. Falik wanda ya fito da ƙwaya Wannawa da ƙwallo, ƙwallo da namuna fali shine wanda yake ya fito daga doron ƙasa. Wa munzila tawrat wal injil, wanda ya saukar da taura, ya saukar da injila, ya saukar da alqur'ani. Bayan kaiwa Allah wannan kirari, ya ce a'udhu bika min sharri kulli shay. Allah, ina neman tsarin ka daga sharri kowane abu. Anta akhidhun minasiyati, dukkanin abin da kai kake riƙe da makwarkwarar kansa, ko kai ke riƙe da makwarkwarar kansa, kake riƙe da kan nan nasa. Ana cikin amana ya kiran nan, eh, a makwarkwara ko makwarkwada. Kai ne kake riƙe da makwarkwadar kansa, ma'ana kai ke riƙe, ke iko da shi. To Allah, ina neman tsari daga sharrin dukkanin abin da kai kake riƙe da shi. Wani abu ne wanda ba Allah ne ke riƙe da shi ba? To ko me kace Allah bayan kai wa Allah wani kirari, kace Allah ka kiyaye daga sharrin sa ko me ne. Kaga ba da farko ke sai ya kare wa Allah kirari, Allahumma ya Allah, anta al-awwal, Allah kai ne na farko. Sai shi fa laysa qablaka shay'un, babu kafin ka, babu kowa. Wa anta al-akhir, kuma Allah kai ne na ƙarshe. Fa laysa ba'daka shay'un, bayan ka babu wani. Wa anta al-zahir, Allah kai ne bayyananne. Fa laysa fawqaka shay'un, babu wani a saman ka, babu wani a burbushin ka. Wa anta al-batin, Allah kai ne boyayye. Fa laysa dunaka shay'un, babu wani koma bayan ka. Bayan wannan kira ce iqza anna daina, Allah ka biya mana bashin da yake kanmu. Wa aghnina min al-faqr, Allah ka wadata mu gaba da talauci. Ai abin ne kai da kyau ko? To na kawo wannan cikin addu'o'i da manzon Allah ya yi fassara antal awwal, sai na wannan addu'a ce mai matuƙar muhimmanci wanda annabi yake yin ta in za a kwanta bacci. In za a kwanta bacci ke wannan addu'a. Babbar fa'idarta shine kana neman Allah ya kare ka daga sharrin kowane abu, kuma Allah zai kare ka. Fa'ida ta biyu, kana neman Allah ya kiyaye ka daga talauci. Ayo, kaga talauci ai ba a san sa. Ba kun da yake san sa. Yawwa, yawwa, to Allah ya kiyaye. To yawwa, to mu ci gaba da karatu. Huwa alladhi khalaqa samawati wal ard. Allah har ila yau Allah ne mana bayanin kansa da kansa. Huwa alladhi khalaqa samawati wal ard. Shine wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasa. Fi sittati ayyami, a gwargwadon kwanaki guda 6. Ya alamu ma yuliju fil ardi, ya san abin da yake shiga cikin ƙasa. Duk wani ruwan da ake yi da yake shiga duk Allah ya sani. Eh, a sai sun mastawa ala al'arsh, sannan Allah ya yi daidaito akan al'arshi, daidaito irin wanda ya dace da shi. Babu wanda ya san irin daidaiton. Yadda babu wanda ya san zatin Allah, to babu wanda ya san siffofin da Allah suke. In ka ji ma siffar irin siffar makhluki ce, to amma kaifiyar ba irin ta makhluki ba ce ba. Wannan shine fassara mafi inganci. Kamar yadda kace Allah yana da zati, amma zatin Allah baya kama da zatin mahalicci, baya kama da zatin ababen halitta. To haka nan ma siffofin Allah ko da sun yi kama da siffofin mahalicci, to amma kuma ba irin su ba ne ba, ba sa kama da nasa. Shine ke cewa alqawlu fi dhati, alqawlu fi sifati, alqawlu fi dhati. To Allah shi ya daidaito akan al'arshi, daidaito irin wanda ya dace da shi, ba da kamantawa ba. Ya alamu ma yuliju fil ardi, yana sanin abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, yana sanin abin da yake fita daga cikin ta. Duk abin da yake shiga cikin ƙasa, ruwa ne, matattu da ake binnewa, abin da ka shuka kai, me aka sa, me aka gina, ko me aka shigar, yana sani. Duk kuma abin da aka fitar yake fita kuma na ma'adinai na waye, duk ya sani. Wa ma yanzilu minas sama'i, yana sane da abin da yake saukowa daga sama na arziki, mala'iku ne, arziki ne, rahama ce, azaba ce, in dai yake saukowa duk ya sani. Wa ma ya'ruju fiha, haka nan abin da yake hawa sama ma Allah ya sani. Rayukan bayi ne, ayyukan bayi da ake kai su zuwa sama, duk wani abu da yake tashi duk Allah ya sani. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kuma yana tare da ku a duk inda kuke.
Dina tare da ku. In aka tambaya ka ce wannan waje irin tarayya ake ne, aya za ta gaya maka me ya ce: ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu, ay ya'lamu ma yanzilu min as-sama'i wa ya'lamu ma ya'ruju fiha wa huwa ma'ahum, ay wa huwa ma'ahum ay bi ilmihi. Ma'ana Allah yana tare da ku inda kuke da saninsa da kewayensa. Kuna nan ni da kuke, Allah yana tare da ku. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne bima ta'maluna na abin da kuke aikatawa. Haƙi ce lahu mulku samawati wal ard. Aka maimaita wannan kalmar domin shimfiɗa ce ga faɗin wa ila Allah turja'ul umur. Mulkin sammai da mulkin ƙasai duk nasa, shi ke da iko da su. Wa ila Allah turja'ul umur. Kuma ga Allah ake mai da dukkanin al'amura. Wa ila Allah tarji'ul umur, ko kira da bil ko wa ila Allah tarji'ul umur. Al'amura suna komawa ne zuwa ga Allah. Kuma daga har ila yau ikon sa kan Allah. Yulijul layla fil nahar. Allah shine wanda yake shigar da wuni dare a cikin wuni. Kuma ba mai sai Allah. Yan awanni da a cikin wuni muke, yanzu mun shigo dare, waye ka wannan canji? Allah to shi ke wannan canji. Ai kaɗai wannan kasan Allah ya isa. Allah ya isa shi ne. Allah ya isa shi ne. Kuma shi kuma wa yulijin nahara fil layl, kuma ya shigar da wuni a cikin dare. Shi ke juya duniya da lokutan nan, ya kawo dare ya kawo wuni, duk da ikon nan nasa. Wata ran kaga wunin nan ya fi yawa, wata daga daren nan ya fi yawa. Duk shi ke wannan. Wa huwa alimun bi zati sudur. Kuma shi ne masani da abin da yake cikin kira. To ban san yau gashi yau na makara tafsirin biyu ne kuma ga rabon gado. Da farko ba sai da za a yi ba. Tafsiri ne a tsaya a nan, in ya so gobe ma shiga